Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka kuma ga labaran na Kaftan TV, amma daga farko ga bitar muhimman kanin su. A cikin labaran za ku ji cewa ministan kuɗin Najeriya Wale Edun ya gana da 'yan kwangila da suke zanga-zanga a birnin tarayya Abuja. Za kuma ku ji cewa ci gaban Najeriya na hannun ƙananun hukumomi ne, in ji ƙungiyar GGAI. Idan muka leƙa labaran ƙetare kuwa, za ku ji yadda hankali ya tashi a kasuwannin duniya biyo bayan harajin da shugaban Donald Trump ya ƙaƙabawa ƙasashen duniya. Idan muka leƙa ɓangaren labaran kasuwanci kuwa, za ku ji yadda ake zargin manhajojin ba da lamuni da zaluntar masu rancen kuɗi a Najeriya. A ɓangaren nishaɗi ma kuwa, za ku ji cewa auren jarumar Kannywood ya mutu bayan zargin sihiri. Kano kuma za mu leƙa ɓangaren labaran wasanni domin sanin wace irin waina ake toyawa. Kanin labaran kenan kuka saurara, yanzu kuma sai ku getta zaman ku domin sauraron cikakkun labaran har ma da wasunsu daga labaran na Kaftan TV a wannan lokaci tare da ni Gaddafi Subsale. Ministan kuɗin Najeriya Wale Edun tare da mataimakin kakakin majalisa da kuma akanta janar sun gana da 'yan kwangilar gidaje a birnin tarayya Abuja a yau Aljuma'a. Sun tattauna kan haɗin gwiwar gwamnati da kuma masu kwangila, manufofin kuɗi, har ma kuma da tsarin kwangila da kuma ayyukan ci gaban ƙasa. Wannan ganawa dai na nuna irin yunkurin gwamnati na tabbatar da gaskiya da kuma shiga cikin 'yan kwangilar gidaje a manyan ayyukan ƙasa. Haka kuma an jaddada buƙatar gina ƙwarewa da kuma baiwa dukkanin wani wanda ya cancanta damar shiga aikin kwangila a Najeriya. Irin wannan tattaunawa dai na iya ƙarfafawa amincewar 'yan kasuwa na cikin gida tare da ba su ƙwarin gwiwa wajen neman kwangila daga gwamnatin tarayyar Najeriya, jihohi, har ma kuma da ƙananan hukumomi. Mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro kenan. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsare-tsare Hadiza Bala Usman ta bayyana cewa Najeriya na da burin shiga ƙasashe 50 da suka fi shirye-shirye wajen amfani da fasahar nan ta AI, wato artificial intelligence, a duniya. Ta ce dole ne a yi tsari na AI domin kuwa shine halin da Najeriya ke ciki kuma tafi fin buƙata, musamman wajen ɓangaren kiwon lafiya, ilimi da kuma fasahar zamani. Wannan salo dai na gwamnatin Najeriya ya nuna irin sha'awar da take na wajen zama jagora a fannin fasaha da kirkira a nahiyar Afirka ta hanyar amfani da fasahar ta AI domin ci gaban ƙasa. Ana shirin saka hannun jari a cikin irin wannan ayyuka na zamani, horaswa da matasa da kuma ƙarfafa bincike a wannan fanni. Sai dai kuma wannan buri dai zai iya zai ba zai taɓa cika buƙatar kuɗaɗe ba matuƙar ba a yi amfani da su yadda ya gabata ba, musamman kuma idan ba a sanya kuɗaɗe masu yawa ba, tsari da kuma bin doka, har ma kuma da ragewa haɗarin na amfani da fasahar ta AI da kuma haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. A nan ma kuma kamfanin mai horaswa da ilimin fasaha wato Aptech ya sanar da cewa ya rage kuɗin tura ɗaliban Najeriya zuwa jami'o'in ƙetare da kashi 71 a wani taro na Career Case da aka gabatar a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Kamfanin ya bayyana cewa ya raba akalla naira miliyan 461 a matsayin tallafin karatu a Najeriya, ciki kuwa hadda naira miliyan 31 da aka baiwa ɗalibai 'yan asalin jihar ta Rivers, wato mazauna birnin na Fatakwal. Wannan kuwa mataki zai rage cikas na kuɗi ga ɗalibai masu hazaƙa, musamman waɗanda ke sha'awar fannin fasaha, injiniya da kuma ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wannan dai zai buɗe ƙarin dama ga matasan Najeriya domin samun ilimin zamani a ƙasashen waje. Aptech na fatan wannan zai taimaka wajen haifar da ƙarni mai matuƙar muhimmanci ga matasa masu cike da ƙwarewa a kan fasahar zamani, wanda za su ba da gudunmawa wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. To a Najeriya ma kuma al'ummar musulmi da dama ne a yau dai da kuma faɗin duniya baki ɗaya suke murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmi da dama dai a faɗin duniya Suke murnar zagayowar haihuwar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Musulmi da dama sun yi amarnar cewa watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan rana ce dai Allah subhanahu wata'ala ya yi wa halittarsa kyauta da tafi kowace irin kyauta da kuma daraja, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Musulunci ya bayyana. Malamai sun ce al'ummar musulmi za su iya yin dukkanin abin da suke ganin Allah da manzonsa sun yarda da shi, sai dai su yi domin murnarsa da kuma zagayowar haihuwarsa kenan. Al'ummar musulman duniya dai kan yin hidima a irin wannan lokaci, a kamar dai inda aka bayyana a Najeriya, musamman jihohin ƙasar Najeriya kenan, makarantun allo ko kuma islamiyya kan shirya maulidi ta hanyar ƙayatarwa da kuma wajen gayyatar manyan baƙi wanda za su zo da ɗalibai a yi karatu, waƙoƙin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata al'ada kuma wadda za a gani a wannan rana ta dafa abinci har ma da nama, musamman kaji, da kuma gida-gida ake bi a rabawa makwabta kamar lokutan sallah. A wani lokutan ma har akan ɗinkawa yara kaya domin su yi ado tamkar na lokutan sallah. Ga wasu mutane kuma kan shirya taron lakca inda sukan gayyatowa malamai su yi wa'azi kamar dai dangane da wannan al'amari. Wakilinmu na ɗauke da cikakken rahoto wanda ya haɗo mana akan wannan bukukuwa.
Al'ummar musulmi da dama ne a yau a faɗin duniya ke murna da zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmi dai da dama a yau ne suke faɗin duniya ke murna da zagayowar ranar. Musulmi da dama sukan yi amannar cewar a watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan rana ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa halitta kyautar da tafi kowace irin kyauta daraja, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Musulunci ya bayyana, malamai sun ce al'ummar musulmi za su iya yin dukkan abin da suke gani Allah da manzonsa sun yarda a yi, sai su yi domin nuna murnar su da zagayowar wannan rana. Al'ummar musulmi dai kan yi hidima a wannan lokaci, inda kamar ma a yau, musamman a jihohin arewacin ƙasar nan dai, makarantun allo ko na islamiyya kan shirya tarukan maulidi ta hanyar wato ƙayatarwa, ƙayatar da waje da kuma gayyato baƙi da kuma wato manyan baƙi zuwa wajen cin abinci da kuma wa'azuzzuka da karatun diwani, alburda da kuma taniya. A nan ma birnin tarayya Abuja, ƙungiyar Munazzamatu Fityanul Islam ita ce dai wadda ta saba shirya taron a duk shekara, inda yanzu haka ta kwashe aƙalla shekaru 13 tana shirya wannan taro a nan birnin tarayya Abuja. Malam Muhammad Kabir Abdulhamid, wanda ya zama babban bako mai jawabi da ya wakilci shehin malamin da bai samu zuwa ba, ya bayyana cewar wannan rana rana ce ta farin ciki.
Yau babu bakin magana saboda tsantsar farin ciki da muke ciki, domin yau ne muka fito kwanmu da kwarkwatanmu domin nuna farin cikinmu da samun fiyayyen halittar Allah, shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna yin wannan taro duk shekara, kuma musamman a daidai wannan rana wadda ita ce ƙasa take ba da hutu na girmama haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su haƙiƙa yau ma mun fito, duk da cewa gashi cikin yardar Allah akwai babban shehi wanda shine ke jagorantar wannan ƙungiya tamu, wato Face Aid Foundation. Allah cikin yardarsa yau ya aiko ba zai samu zuwa ba saboda an masa rasuwa, yanzu haka yana hanyar Kogi. Saboda haka sai aiko saƙo cewa ni ne zan jagoranci shirin. To insha Allahu, kamar yadda aka saba za a yi shi, kuma wannan rana ta yau rana ce da ta zo ta fi yawan ranakun da muka yi maulidi a nan, domin yau Juma'a ce. Mutane suna cewa Juma'a gajerar rana, a'a, babbar rana ce. Yau Juma'a muka fara program kamar da yanzu ɗin nan an fara tuntuni. So idan muka fara, cikin yadda Allah mun tsara za mu yi sallar Juma'a nan, sannan kuma in an idar da sallah a ci gaba da program again. Bayan lokacin la'asar yayi za mu yi sallah, sannan mu ci gaba da program. Lokacin zikiri na Juma'a yayi, to za mu tsaya mu yi zikirin Juma'a, sannan mu yi sallar magariba mu tafi. Wannan shine shirin da aka fara yi wanda ya huce kowanne tsayi saboda zuwa ranar Juma'a. To kaga ba za mu ce ranar Juma'a gajeriya ba ce ba. Saboda haka
Musulmi su koyi ko kuma wasu irin abubuwa ya kamata su yi a irin wannan rana?
To wannan rana ce da Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici. Duk wanda ya maka kyauta ya turo maka da shi, ya kamata a ce ka ba ɗan aiken tukwici. To ba tukwicin da ba za mu ba wa ɗan aiken nan na Ubangiji ba da ya turo zuwa gare mu sai na ƙauna. Saboda duk abin da ake bayarwa, Annabi yana da shi. Annabi sai an jingina da shi ma sannan ake samu. To saboda haka duk musulmi a wannan rana ya kamata ya yi murna, da ba ma musulmi ba, wanda ba ma ya cikin al'ummar musulmi, wato ko da Kirista ne, ya kamata ya murna. Domin mun samu a littafin Kirista an rubuta cewa Annabi ainihin wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana nan zai zo, wanda yake sauka gurin Annabi Isa, ma'ana Jibrilu, zai zo gurinsa shi ma yana jawabi cewa Allah ya aiko shi kamar yadda ya taya Annabi Isa. Haka nan Annabi Musa alaihi salam shi ma a littafinsa ya faɗa cewa ya ti min ba'adi ismuhu Ahmad. A wanda zai zo shugabanmu yana nan a bayana, sunansa Ahmadu. Alƙur'ani ya ba mu wannan labarin. So kaga kenan ashe dukkanin annabawa da suka zo da duk addinin da suka zo, waɗanda duk suke bin wannan addini ya kamata su yi murna da yau, dan ga shugaban dukkanin annabawan nasu ya zo, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So ga mu musulmai ba mu da alfahari da ya kai wannan rana, saboda dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam muka samu wannan shari'a har muke bautar Allah. Dalilin
Haka shi ma Malam Muhammad Kabir ya bayyana farin cikinsa dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman a irin wannan rana.
Gaskiya wannan rana ce mai farin ciki, rana ce ta tarihi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine Allah ya aiko shi. Allah yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama jin kai da rahama ga duniya gaba ɗaya. Kafin a haifi manzon Allah a wannan rana na 20 12 ga watan Rabiul Awwal, abubuwa da yawa sun faru na canji a duniya. Mahaifinsa dai shine Sayyidina Abdullahi, mahaifiyarsa ita ce Sayyida Aminatu. An haifi Sayyidina Rasulullah a wannan ranar 12 ga watan Rabiul Awwal a daren Litinin, wato daren Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda ake cewa shekaran giwa, amul fil, saboda akwai lokacin da wani tarihi ya faru, wasu mutane sun za su rusa Ka'aba. Dalilin sanadiyar rusa Ka'aban nan ba su samu dama ba, Allah ya aiko musu da tsuntsaye suka halakar da su dan mu'ujiza ga haihuwan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma an samu canje-canje kala-kala a duniya na haihuwan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa muke murna da wannan ranan da kyautan da Allah ya ba mu. Allah yana cewa qad ja'akum laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, zuwa ƙarshe, cewa Allah ya ce lalle wannan annabi ne mai girma da ya zo. Don haka ya kamata a riƙa tunawa da wannan ranan. Wannan rana ce ta farin ciki gare mu. Abin da ya kamata a koyi, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne dan aiko shi koyi da shi. Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun ko uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika babban abun koyi shine manzon Allah. Manzon Allah shine ramzi, shine symbol da za a kalla ai koyi da shi. Kuma dama shi Allah ya aiko shi ne dan ai koyi da shi. Shi ya ce ai sallah a koyayya ake yi, ya kawo zaman lafiya, ya kawo aminci, ya kawo daidaito tsakanin maza da mata, ya ce babu bambanci tsakanin fari da baki sai wanda ya fi tsoron Allah. Saboda haka wannan abubuwan da ya kamata a koyi kenan. Cikin koyi, manzo Allah yana kula da makotansa, ya ce kuma kowa ya kula da makotansa, yana kula da haƙoƙin marayu, yana kula da mata, yana kula da dukkan wanda ya kamata a kula da shi. Ya ce kuma jagorori su ji tausayin ƙanana mabiyansu, su kuma mabiyan su yi biyayya ga jagororin. Saboda haka wannan abun koyi ne. Kira na ga al'umma shine wannan rana ce da ya kamata a mai da hankali wajen kulawa a yada tarihin manzon Allah da kuma koyar da sunansa, wanda shine abin da muka zo a duniya. Manzon Allah ya zauna da kowa lafiya. Kirana shine mai amfani da wannan ranan ya zama ranan zaman lafiya da yada alkhairi da aminci tsakanin dukkanin musulmi da wanda ma ba musulmi ba gaba ɗaya. Wannan shine abin da zan faɗi.
Shi ma Pharmacist Murtala Muhammad Umar CG, kwamandan rundunar agaji ta Munazzamatu Fityanul Islam.
Wannan guri cewa wani abu ne akan wannan rana, saboda wannan tattaki da muka shirya ba don komai muka shirya shi ba sai don wannan rana ta 12 ga watan Rabi'u Awwal, ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo, ranar da haske ya bayyana, ranar da duhu ya yayi. Wannan rana ce ta musamman ga daukacin al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya, musamman mu ahli ɗarikar Tijjaniya. Muna alfahari da wannan rana, muna jin daɗi, muna farin ciki. Wannan ne yasa muke zuwa kwanmu da kwarkwatanmu, manyanmu da yaranmu, muke shirya wannan gagarumin taro, muke tattaki tare da mu da jami'an tsaro, da maza da mata da yara da manya, domin mu zo mu nuna murnan mu Zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za ga ƙasashen duniya suna shirya ire-iren waɗannan tarurrukan a manyan jihohinsu don ƙara nuna ma duniya cewar Annabi ya wuce yadda ake tunani. So wannan dalilin shi ya sa mu ma muka fito, ba mu zauna a gida ba, domin ba abin da za mu yi a gida a wannan rana. Da ranmu da ruhinmu da kuma fansa ne ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me za ka iya cewa, ya haga shirin da yaya shirin ya gudana kamar yadda aka shirya shi tun farko?
To, alhamdulillah, shiri ya gudana cikin ƙoshin lafiya. Da abin da muke nema Allah ya bamu. Saboda na farko Allah ya bamu jama'a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in za ku duba ga su nan ana ta tattaki, zakirai suna zikiri, sha'irai suna kasidu, shehunai ga su can ana ta majalisi, yan agaji ana ta fareti, kowa ya zo ina nuna murnan shi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu karan kanmu, in ka duba yanayin shigar tamu ta yau ta bambanta da ta kowace rana, saboda mun bambanta ta da kowace rana, saboda wannan rana rana ce ta musamman, kamar yadda na faɗi a baya. So alhamdulillah, taro mun yi shi lafiya. Mun taso daga garin Mabushi, mun yi tattaki a mazanmu da matanmu da duka masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun iso stadium yanzu, kuma ga program yana ci gaba da tafiya insha Allah. Kuma akwai manya-manyan baki wanda muke expecting zuwansu daga gidan gwamnati, kamar IGP ya turo commissioner of police ɗazu ya zo ya bincika, saboda su ma za su zo domin su gabatar da sakonsu na hukumar 'yan sanda na ƙasa ga baki ɗaya. So da haka taron mu yana tafiya cikin tsari da natsuwa da kwanciyar hankali insha Allah.
Abuja kasancewar gari ne na 'yan boko, ya yi fitowar al'umma yake?
A ai yan boko akwai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ma dan bokon ne, dan likita ne ni. Kaga ko ana lissafin yan boko za a sa likita. So amma duk da haka kaga na aje lab coat ɗina a office, na sa uniform na fito. To haka cikin mu akwai lauyoyi. Na kusa da ni ma'aji ma'aikacin NNPC ne, amma kaga ya aje. Na kusa da ni ma'aikacin gwamnati ne, shi ma tun daga Benue State ya taso, shine chairman namu na Benue State. So haka duk muka aje kayanmu na gidan gwamnati muka fito a siffar da ake so a ganmu a ranar da ake murnan zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Yaya tasiri wannan rana zai kasance a cikin zukatan yara, musamman ma masu tasowa?
Ai tasirin ba kaɗan ba ne, domin abin da wannan ƙungiyar ke shiryawa yana da yawa. A yanzu haka program da ake gabatarwa, akwai muƙabala da aka shirya na ɗalibai 'yan makarantar Islamiyya. Tambaya ne kawai akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An shirya manyan kyaututtuka. Duk islamiyyar da ta zo na ɗaya akwai kyautan da za a bata, islamiyyar da ta zo na biyu akwai kyautan da za a bata, islamiyyar da ta zo na uku akwai kyautan da za a bata. Kaga ko ashe duk islamiyyar da bata ɗauka na ɗaya ba za ta koma ta jajirce wajen horar da yara akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shekara mai zuwa suna da burin su ma su zo a musu tambaya akan Annabi domin su ci na ɗaya. So da haka wannan ba ƙaramin tasiri ba ne. Sannan a al'adar yara za ga duk abin da za a fito a ce an hau layi suna shauƙi da shi sosai. To wannan dalilin yasa za ga yaro duk kankantansa, ko da ba zai iya ba, zai dage sai ya zo. To zuwan ganin abin da manya suke yi, to yana ginuwa ne akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ma wata rana zai taso ya zama shi yake shirya irin wannan taro.
Menene saƙonka ga al'umma?
Babban sako na ga al'umma shine wannan rana mu daina bacci a gida, ba ranar bacci bace a gida. Akwai wasu ahali wanda akan jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga sun zo suna ba da jinin su, suna ba da lokacin su, suna ba da rayukansu. To mu akan annabin muke yi. So ya kamata a ce wannan rana duk wani musulmi ya fito kwansu da kwarkwatansu. Kasuwanci, duk abin da zaka nema, duk abin da Allah bai baka ba, to dan ka kulle shago yau ba zai hana ka ba. Da haka ku kulle shagonka, ka bar zuwa ofis, tunda gwamnati ma da kanta ta ba da hutun Maulidi yau, ta ce kowa ya je gida ya huta. To balantana kai da kake kasuwanci, kila jarin ka bai wuce miliyan 1 ko miliyan 2 ba.
Muhammad Usman Koroko shi ma ya bayyana nashi ra'ayin dangane da yadda maulidin na bana ya gudana. Wata ɗaliba.
To alhamdulillah, yau dai babban rana ne, rana da take rana na farin ciki, rana wanda take cike da wato ainihin rahman Allah da ni'imansa wanda ba za a iya kididdiga ba, wanda shi ma lallai ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kuka ce za ku ƙirga ni'imomin Allah ba za ku iya ba. To a duk ni'imomin Allah ba wanda ya kai ni'ima na wato ainihin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine a duk faɗin duniya mutane yau suna cikin farin ciki da samuwan fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine kuma abin da ya kawo mu wannan guri. To kuma muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sa mu daga cikin waɗanda suka samu dama na yin wannan babban aiki Na ni'imar Allah Subhanahu wataala, wanda a irin lokacin da zaka samu wasu Allah bai fahimtar da su, bai haska zuciyarsu da wato ainihin alkhairi da yake cikin wannan ba. To mu kuma Allah ya mana haka, to sai ba mu da komai sai dai mu gode masa. Muna gode wa Allah, muna kuma burin yadda ya alkawali cewa in aka masa godiya zai yi ƙare, Allah ya ƙare mu cikin wannan matafiya na soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sako da nake da shi zuwa gare mu dukkan mu 'yan uwa musulmai shine mu zama masu nuna wannan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace. Ya zamana muna son manzon Allah har ƙasan zuciyarmu, ayyukanmu kuma yana nuna soyayyar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, kama daga wato ainihin gaskiya, tausayi, taimakon al'umma, bayin Allah, humanity gaba ɗaya, da wanda suke musulmai da wanda ma ba musulmai ba, a ga wannan irin kyakkyawan tabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malamai suka nuna mana, ginshikin musulunci dai guda biyar ne, a ma'ana pillars na musulunci abu ne guda biyar. To idan aka zo za a yi gini, in aka ajiye pillar, kagan pillar ɗin nan bai nuna cewa structure ɗin ginin ya cika ba. Akwai components ɗin da za su cika wato wannan gini ɗin. To menene component ɗin da za su cika musuluncin mutum? Sai malamai suka ga mana cewa lallai ai wani faɗin ma'aiki ne da yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Lallai ni an aiko ni ne ni zo ni cika wato ainihin kyawawan tabi'u. To wannan yana nuni kyakkyawan tabi'u na mutum shine wato zai na koyi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zai cika mana wato ainihin soyayya annabin nan da muke faɗa. Muna fata Allah ya karɓa daga gare mu, Allah ya sa mu cancanci rahamansa, Allah ya ƙara mana so annabi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi da wannan yunkuri da kuka yi.
Da Adam ita ma ta bayyana nata farin cikin a irin wannan rana.
Gaskiya farin cikin da nake ciki ba zan iya bayyana wa iya adadin farin cikin da nake ciki, don wannan abin farin ciki ne, saboda wannan abin ba na kullun da kullun ake ba, sai irin shekara in ta zagayo ake yi a haɗu. Akwai wanda ma akwai wanda a lokacin zaka haɗu da shi, akwai wanda baka taɓa ganin shi ba, sai a lokacin Allah zai sake haɗa. Gaskiya ba zan iya kwatanta ko in ce ba zan iya misalta adadin farin cikin da nake ciki. Zai mu ce an gode Allah saka da Allah mai da kowa gida. Babu abu ne na sai shekara yake zagayowa. To ba abu ko da biyar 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 zan tara in hidima ga wannan rana. Sako na zuwa ga al'umma, kowa in dai wannan rana, so da rana ne, abu ne na rana ɗaya, kowa ya zo a haɗu, kowa da kowa a haɗu a yi a taya juna farin ciki da murna ga zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta.
Eh to, wannan rana ce ta farin ciki ga dukkan al'umma annabi gaba ɗaya, kuma muna fatan Allah ya ƙara mana maimaita mana ita lafiya. Gaskiya farin ciki na bare iya misaltuwa ba, saboda mun kasance mu 'yan faira ne, kuma muna cikin masu koyi da su ne. Mun yi tattaki tun daga Lafkan Junction har zuwa studio. Saƙona ga dukkan al'umma musulmi baki ɗaya, yara ƙanana, manya, masu tasowa bayan mu, Allah ya ba su ikon jagorantar wannan tafiya su ma baki ɗaya.
Yau muna yau 12 ga wata, kamar yadda muka saba mukan yi farin cikin maulidin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau mun fito, gashi Allah ya kawo mu lafiya, in sauran mintuna kaɗan za mu tafi.
To me za ki cewa za ki bayyana farin cikin ki?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai, saboda ko mu aka haife mu ana mana farin ciki, bare kuma wanda ya fi ni, ya fi ku, ya fi kowa, aka yi duniya domin shi. To ka gani dole mu farin cikin shi.
Na'am.
Shine.
Rana me da me ake son musamman ɗalibai da sauran musulmai su yawaita?
Kowa zai iya yin farin cikin shi, ko da a zuciyanka ne za ka yi farin ciki, tunda ko da a cikin gidanka ne ka samu karuwa, dole za ka yi farin ciki. To bare kuma wanda aka yi duniya ya fi ni, ya fi ka, aka yi komai domin shi.
Na'am. Menene saƙonki ga al'ummar musulmi?
To ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Abdul Fattah Hassan, ƙarshen rahoton kenan, Kaftan TV Hausa.